Ƙarƙashin su. To kaga wannan ya nuna akwai amfani wato na tattalin arziki, banda wanda suke amfana a siyasance. Wani bai da wata hanyar da yake yin campaign sai ta social media, banda waɗanda suke amfana a sauran ɓangarori da suka shafi rayuwar ɗan adam. Haka wannan kaɗan ne daga cikin amfani na social media. Illolinsa fa? Ai sai dai faɗi kaɗan kawai in ce wallahu a'lam. Ku da kuke harkar kun fi da sani illolin. Ɗaya daga ciki shine rusa addini. Babu wata hanya yanzu a duniya da tafi gina addini da ci gabansa kamar social media, ba kuma hanyar da tafi rusa addini kamar social media. In kana so ka rusa addinin musulunci yanzu, to duk waɗanda suke biyowa ta social media su rusa addini, sai dai ka musu rakiya, amma ba dai ka wuce su ba. Mu da muke karantarwa a jami'o'i, in dai a ce kana da alaƙa da ɗalibai, alaƙa ta kud da kud, kuma ɗalibai sun ɗauke ka a matsayin counselor da za su iya zuwa su gaya maka sirrinsu na rayuwa, sirrinsu na aƙida, mazansu da matansu, za ka gane yadda social media ta yi illa, ta yi raraka a cikin adadi da yawa na 'ya'yan mutane waɗanda suka zama atheists ba tare da iyayensu sun sani ba, waɗanda ba su yarda da cewa akwai Allah ba balle su bauta masa. Kuma wallahi duk ta hanyar social media ne. Manya-manyan ƙungiyoyi na atheist societies a duniya suna amfani da social media ne wajen capturing ɗin zukatan yara matasa. So da waɗanda suka fi kowa subscribing a social media su ne matasa. Sannan waɗanda suka fi kashe lokaci a cikin social media su ne matasa. Sannan waɗanda suka fi gaskata social media, in sun ji abu a ciki su gaskata, su ne matasa. Don haka ba waɗanda suka fi zama target na rusa addininsu kamar matasa ta hanyar social media. Musamman in mutum ya fara wayo, ya je jami'a, yana gani yanzu yana da yanci, ya shiga university, don haka ya shiga wata duniya ce mai zaman kanta, yana da yancinsa na tunani, yana da freedom of thought. To shi kenan sai ka ga ta irin wannan hanyar wani ya bar musulunci tuntuntunin, amma iyayensa da abokansa ma wallahi ba su sani ba. Kuma wallahi in ka bi shi ta diddigi za ka samu la yu'minu billahi al'azim, bai yarda akwai Allah ba, ya ɗauka duk wasa ake yi. Akwai yanzu platforms na social media waɗanda waɗansu daga cikin irin waɗannan da za su yi confiding ɗin abubuwan su, za su gaya maka, su nuna maka, ka gani a ciki subscribers, ka ga irin abin da ake yi a ciki. Wallahi za ka ji mamakin duniya za ta iya ci gaba da zama ana irin wannan. Amma alkawarin Allah ne na sunna kauniya, haka zai bar mutane su yi tsiyarsu. Tamatta bi kufrika qalilan. Duk wanda zai yi kafirci, kowane irin kafirci ne, an taɓa yin wanda ya fi shi a baya. A kufarukum khairun min ulaikum. Waɗanda suka kafirta a baya sun yi kafircin da ya fi na yanzu. To amma a yanzu dai kawai an fi bayyana shi ne sama da irin yadda aka bayyana shi mai yiwuwa a baya. Sannan adadin waɗanda ake ɗiba ta irin wannan hanyar a yaudare su sun fi yawa sama da irin waɗanda aka yi a baya. Don haka wannan shi ne babban matsalar social media. Sannan ba wata hanyar da aka fi yaɗa ƙarya na addini, a yaɗa bid'a da sunan addini, a yi wa Allah ƙarya, a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya kamar social media. Sannan babu wata hanya kuma da aka fi yaɗa abin da zai rusa addini ta fuskar ɗabi'u da halayyar mutane da duk ana wa'azi ana warwarewa kamar social media. Don haka babbar illar ta shi ne tana kwasa daga cikin addini da mabiya addini. Sannan akwai mutane da yawa da da imaninsu ya kai a ce kashi 70 ko 80, amma da suka shiga social media sai suka rusa, suka dawo 40-45. Akwai adadin mutane da yawa waɗanda da suna kula da ibada, amma sakamakon social media ibada su ta yi baya. Akwai adadin mutane da yawa da da suna karatun addini, Amma sakamakon sun bayar da awoyin wa social media, yanzu sun fita a cikin karatun addini. Wannan bayanai da nake faɗa duka ku shaidu ne akan haka, sama da yadda ni nake zama shaida akan haka. Don haka social media, ɗaya daga cikin illanta shine rusa addini. Ɗaya daga cikin illolin social media shine rusa tarbiyya da yaɗa baɗala. Akwai mutumin da tun da aka haife shi bai taɓa ganin tsiraici ba sai a social media. Tun da aka haife shi bai taɓa ganin tsiraici na haram ba wallahi sai a social media. Akwai mutumin da tun da ya gane kuma ya fara gani, to babu ranar Allah da za ta fito ta faɗi kuma bai kalla ba. Haka in kana tsammani cewa a waje, a wannan duniyar ta waje, akwai mata suna yawon tsirara, akwai wacece, a wannan duk mai sauƙi ne. In kana tsammani yarinya kar ta fita waje bata sa hijabi ba, kar ta fita waje bata sa kaza da kaza ba, kar a ga tsiraicinta, tana daga cikin ɗakinta za ta iya kullewa dukan ku kuna bacci, ta nuna duk duniya su gani, sama da irin yadda za su samu damar gani in ta fito ta duniyar mu ta yanzu. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kana so ka ga inda ake gina tarbiyya ana rusawa, to ka leƙa duniyar social media. Idan kana so ka ga inda ya fi illa wa iyaye akan su kasa gane abin da suka gina ko suka dasa na alheri akan ‘ya'yansu ko matansu, su kasa gane kansu, su kasa gane gabansu da bayansu, to ka leƙa duniyar social media. Baka buƙatar ɗanka sai ya yi mummunan aboki a waje, kana tacewa. Baka buƙatar ɗanka sai ya je wata mummunar makaranta, kana zaɓa. Baka buƙatar yaronka wai sai ya rinka fita yawo koyaushe. A kar ka je kaza, kar ka je ka tafi sinima, kar ka tafi club, kar ka je ina. A kar ka damu, akwai a cikin ɗakinsa a social media. Wannan wayar za ta kai shi duk inda kake, duk inda baka tsammani. Kana gani yaronka bai zama mature ba, don haka ba za ka kai shi America ba, ba za ka kai shi China ba, ba za ka kai shi ina ba, zai lalace, gara ka kai shi Saudi Arabia. A'a, akwai a ɗakinsa. Akwai China, akwai America, akwai Ingila, akwai Faransa, akwai Italiya, duk inda kake nema akwai a cikin ɗakinsa ta inda kai baka sani ba. Kuma yaran yanzu, wallahi duk mutumin da ya haifi ɗa a yanzu, to ka tabbatar da cewa yawan yanda ake haifan yara a cikin new generations, yawan yanda suke samun new generation ideas akan amfani da internet da social media sama da irin wanda na da ko kai ka sani. In kana tsammani kai wani wayayye ne a duniyar yau, wallahi ka kira ɗanka za ka samu cewa ashe baka san komi ba. Ka kira ‘yarka akan social media za ka fahimci cewa duk koyo kake yi. To ka kira mamansu kuma, wallahi ka ce ina cikin wani group, gashi na ga an fitar da ni, ya zan yin koma? Za ga yadda za a nuna maka yadda ake koma. Akwai wani website ina so in binciko ta ake search ne a Google a gano. Ka binciki irin waɗannan new generation idea, new generation minds ɗin ka gani. Allah Ubangiji ya gyara mana. Ɗaya daga cikin illolin social media a wannan zamanin shine yaɗa ƙarerayi. Ba kowa ya dogara sai ya ji labarai ta social media ba. In kana so ka ji ƙaryar an ga wata, ka je social media. In kana so ka ji ƙaryar gobe sallah, ka bi social media. In kana so ka ji ƙaryar wane ya mutu, akwai malamin da sai da aka shi sau biyar a social media, daga baya a duniya ta zahiri ya mutu, amma a duniyar social media sau biyar yana mutuwa. Allah gafarta masa da rahama. Irin waɗannan suna da yawa. Akwai lokacin da wani ya kira ni, na ɗauka, ce, "Ah, malam." Na ce, ya ce, "Alhamdulillah." Na ce, "Me faru?" Ya ce, "An ce ka mutu." Na ce, "To kai," na ce, "ko dai kai wala kiri ne ko mun kari ka zo yin tambaya?" Ya ce, "A'a malam." Na ce, "A ko dai na mutum ne da gaske."
Haka ne za a yi ta yi, sai dai ka kashe wayarka. Wallahi wani lokaci mutum ɗayan ya rubuta shi kenan, ka dinga jin waya kenan, wani ya buga, ashe baka mutu ba. Allahul musta'an. Sannan ɗaya daga cikin illolinta shine wato shiga cikin alfarmar mutane. Alfarmar mutane, tun daga kan a ɗauko bayanin da yake na sirri ne naka, a ɗauko a yaɗa, zuwa a kutsa 'yan kutse hackers a cikin chat ɗinka a ɗauko, zuwa a ɗauko tsiraici na waɗansu ko mata ko maza, zuwa waɗanda za su yi ƙarya su haɗa, su ɗauko wane, su ɗauko wance su haɗa, ko su ɗauko magana, ko su ɗauko waye a ƙirƙiro a haɗa. Babu wata hanyar da ake yaɗa fasadi da sharrace-sharrace a duniya irin yadda social media take yi. Kai ka ce in ka lura da wannan ɓangaren, kamar ma duk a kulle social media. Zai yi wahala a ce maka mutum yana social media, a ce maka tun daga lokacin da ya shiga har zuwa yanzu ba a taɓa masa sharri ta social media ba. Zai yi wahala. Kuma babu wani mutumin da yake social media face yana jin tsoro abinda duk zai faɗa ko zai yi kar a iya kutse a fitar da shi. Na halal ɗinsa fa kenan, a juya shi ya koma na haram, ballantana kuma waɗanda suke yin na haram ɗin. Mutane da yawa sai dai kawai idan Allah ya tsere su, idan Allah ya tsere da su, amma mutuncinsu haka za a fitar a yi kacce-kacce da shi kuma a yi ta yaɗawa. Ka san kuma yadda ɗan adam yake da son sharri in wa wani ne, da yadda abun yake yaɗuwa kamar wutar daji, ta yaɗawa, ga wani nan yayi kaza, ga wani nan yana, ga wani nan da conversation ɗinsa, ga bidiyonsa, ga hotunansa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ta hanyar social media duk ana iya fabricating waɗannan na ƙarya. A musulunci ko koda na gaskiyar ne ya zo maka, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Allah ya ce ina ma inda lokacin da ka ji, in dai kai mumini ne, to ka ce wa ɗan uwanka ƙarya ne, wane alheri na sani da shi. Haka ne Allah ya ce in dai kai mumini ne, kuma akan mumini ɗan uwanka sai dai kai zaton alkhairi, kai ka rufe kuma ka ƙaryata, amma ba kai ka gaskata kuma ka yada, ko kuma ka tura wani ka ce da Allah wani abin gaskiya ne, to ai kana ƙara yadawa ne. Sannan yana ɗaya daga cikin illolin da social media ta kawo mana a wannan zamani shine ruguza ƙasashe da yawa da ruguza zaman lafiya da wargajewar ƙasa a ɓangaren siyasa da zamantakewa da zaman lafiya. Ƙasashe da yawa sun rikice ne saboda dalilin social media. Ƙasar Sudan, babban ummul aba'isin rugujewarta social media. Ƙasar Syria da duk ƙasashen nan da suka shiga cikin yaƙuƙuwan nan da ka gani, wallahi babban tasirin su social media ne. Saboda za a ɗauki magana a ta yaɗawa, a ce to mu fita zanga-zanga, a ce a fita kaza, shikenan daga nan a ce to a yi wa a yi tawaye, shikenan sai ga ƙasa ta zo ta rikici. Babban abin da yake kawo wa mutane yanzu matsala ta fuskar rugujewar ƙasa, kuma ake jin tsoron in ya fara ba a san lokacin da zai yanke ba, ba kamar social media. Allah ya tsare mu. Sannan misali na ƙarshe, duk misalai ne kawai ba su ne iyaka ba, shine adadin yadda social media ya ruguza iyalai, ya ruguza zamantakewa na families. Adadin mata nawa aka saka saboda social media? Adadin aure nawa za a yi dalilin social media aka fasa? Don haka sharrace-sharrace da suke raba tsakanin ma'aurata sama da abin da shaidanu suke na yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, yanzu social media ta ɗauka. Nawa ne aka samu cin amana a tsakanin ma'aurata da ha'intar zamantakewar aure ta dalilin social media? Nawa ne adadin mutumin da a sanadiyar social media yana da matarsa kuma ya 'yan mata gwammai a cikin a wancan duniyar, wannan zahirin yana da wata ko yana da wasu, amma a can kuma yana da wasu. Ita ma tana da mijinta a nan a wannan duniyar, kuma tana da wasu mazajen a can.
Lokacin wannan daban, in ya fita daga wannan sai ta shiga wancan, sai su haɗu da waɗancan. Wannan haka ne ko ba haka ba? Yanzu inda za a iya gane alƙaluma, statistics ɗin adadin aure da ya mutu saboda social media kaɗai, ba na tsammani akwai wani dalilin da ya kashe aure sama da yadda social media ta kashe aure. Sannan babban illanta na ƙarshe cikin misalin da zan bayar shine lokaci. Daga cikin social media ne zai ci lokacin addini. Social media daga ciki ne zai ci lokacin kasuwarka. Yanzu kana jin tsoron duk wanda ka ɗauke shi a shago, in ma ba kai da kanka ba ne ka ajiye shi, to ba zai ka ƙwace masa waya. In ba ka ba za a zo ana maganin cinikin kaza, shi kuma yana "I'm coming", ita kuma ta ce, "No, no, no, you can't go anywhere." Yana yin haka yana har mutum ya jawo shi ya tafi. Ko a gidan mai za a sayar maka mai, ko mutum yana chatting, ana cewa kai kar ka kunna wayarka, amma saboda ana jin tsoron zai jawo gobara, amma shi mai zuba man shi kuma nasa yana chatting da shi. Ko ya zama ka je gaban likita yana ganin mutum amma yana chatting, kuma yana ji hankalinsa, kuma yana so ya bashi ya gaya maka me zai rubuta maka. Kana tsammani in aka rubuta maka yana wancan duniyar ta social media kuma yana rubuta maka magani, anya za ka warke? Banda waɗanda suka ɗiba daga lokacin matansu suka ba social media, banda matan da suka ɗiba daga lokacin mazajensu suka ba social media. In ka ga abin da ya raba tsakanin miji da mata, ana zaune tare ana ta murmushi, amma yana wancan duniyar, ita ma tana wancan duniyar. Ko yana zaune a kan kujera ba suna kallon juna, amma ita tana da wani, shi ma yana tare da wata. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a wannan dole mu ce social media ina zaki da mu?